Shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker ya samu karramawa daga gwamnatin Kwankwaso ta jihar Kano akan sabuwar waƙar da ya yi wa sabon gwamna Abba Kabir Yusuf. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin irin karramawar da ya samu. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan wanda ya suna a duniya Hamisu Breaker a jiya ya saki wata sabuwar waƙa wacce kuwa ta yi matuƙar burge jama'a da dama. Inda dai a halin yanzu wannan mawaƙi ya riga ya gama samun karramawa daga gwamnatin Kwankwaso ta ƙasa Najeriya. Inda Abba Kabir Yusuf ya karrama wannan mawaƙi saboda jin daɗin sabuwar waƙar da ya yi masa. A yanzu haka dai sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ba wa Hamisu Breaker kyautar maƙudan kuɗaɗe haɗe da dalleliyar mota. Sai dai kuma a gefe bayyanar wannan labari ya yi matuƙar fusata magoya bayan jam'iyyar APC. Haka kuma ya yi matuƙar ɗaukar hankalin sauran jaruman da ke Kannywood, inda dai wasu da dama suka fara fitowa suna nuna baƙin cikinsu akan karramawar da ya samu daga gwamnatin Kwankwaso ta ƙasa Najeriya, haka kuma gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta jihar Kano. Masu sauraron mu, labaran namu yau ba zai tsayi ba, duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai.